Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da ɗaya tashar kuma tamu mai suna Yadda Ake Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka rage MB na bidiyon da ka yi download daga website ne ko kuma daga wani social media ne. Sau da dama za ka ga mutane sun yi download na wani bidiyo daga social media ko kuma daga Facebook ko WhatsApp ko Instagram ko kuma YouTube. To amma za ka ga bidiyon nan wani ya kai 2 gigabyte ko 3 gigabyte ko 1 gigabyte ko sama da haka, ko kuma shi ne ya kasance content creator ne, za ka ga ya ƙirƙiri bidiyo, amma kuma za ka ga bidiyon nan ya kai 1 gigabyte ko 2 gigabyte ko sama da haka. To ta yaya za ka bi ka rage wannan gigabyte ɗin? In Allah ya so ya yarda, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo za ka ga yadda za ka rage ko za ka rage wa dukkanin wani bidiyo da ka ƙirƙira idan kai content creator ne ko kuma ka yi download daga social media ko daga website zuwa kan wayarka. Domin duk sa'ilin da ka yi download na kowane irin bidiyo ne a kowane social media ne ko website da ya kai 1 gigabyte ko 2 gigabyte ko ma 3 gigabyte ko sama da haka, to za ka ga nan da nan wayarka ta yi saurin cika. Ma'ana memory na kan wayarka ya yi saurin cika. In ma kana da wani memorin a wayarka da ka sanya, za ka ga nan da nan ya yi saurin cika ba tare da wasu bidiyoyi ne a cikin wayarka sosai ba. To don ganin yadda za ka rage wannan MB ɗin ko kuma gigabyte ɗin ya koma, idan ya kai tsawon 1 gigabyte ko 2 gigabyte, in Allah ya so ya yarda zai iya komawa wajen 200 gigabyte ko kuma zai iya komawa wajen 200 MB idan ya kai 2 gigabyte. In Allah ya so ya yarda, idan na nuna ma wannan hanyar da za ka bi ka rage mai MB ɗin nan, insha Allahu rabbi, to za ka ga ya koma 2 gigabyte, ma'ana ya koma 200 MB ko 250 MB idan ya kai 2 gigabyte. Idan ko ya kai 3 gigabyte, in Allah ya so ya yarda, za ka ga ya koma 300 MB. To kaga ka samu space, abin da ya kai 3 gigabyte ya koma 300 MB, ma'ana ya koma MB 300 yana 3 gigabyte. Kaga ai ka samu space ba ƙarami ba a cikin wayarka, kuma ka samu chance ɗin da zaka iya yo download na bidiyoyi da dama zuwa kan wayarka ba tare da ya cika ma waya ba. To don ganin yadda wannan bidiyon namu zai kasance, sai ku biyo mu cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka rage wa kowane bidiyo ka yi download daga social media ko kuma website ko kuma kai ne ka ƙirƙire shi da kanka, ma'ana ka kasance content creator ne, ya kai matsayin 1 gigabyte ko 2 gigabyte ko 3 gigabyte. In Allah ya so ya yarda, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rage shi ya koma 100 MB ko 300 MB ko kuma 200 ma MB. Idan ya kai 1 gigabyte, in Allah ya so ya yarda, idan kuka rage mai, za ka iya mai da shi ya koma 200 MB ko ma 150 MB idan 1 giga ne. Idan kuma ya kai matsayin 2 gigabyte bidiyon da ka yi download ko kai creating, to insha Allahu rabbi zai iya koma 200 MB ko kuma 300 MB. Idan ko ya kai matsayin 3 gigabyte ne, in Allah ya so ya yarda, za ka iya komar da shi ya koma 300 MB ko 400 MB. Kaga ka samu space na sake yo download wasu bidiyoyi da dama, kuma ka samu space a cikin wayarka na yadda wayarka ba za ta cika da wurwuri ba.
To da farko dai za ka shiga cikin Play Store ɗinka. Bayan ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar haka, to da zarar ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar haka, ka taɓa wajen yin searching, za ka rubuta sunan wani application da ake cewa da shi Video Compressor. Ma'ana gashi nan shine na farko, gashi nan Video Compressor, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da zarar ka taɓa shi zai ka shigo kamar haka, zaka ga ya nuna ma video compressor da dama. To wannan ɗin nan gashi wanda kuke gani, gashi nan wannan compressor video size compressor. To shine wanda ni yanzu ina akan wayata, gashi nan installing. Idan na taɓa shi kamar haka, za ku ga gashi nan compressor video size compressor update, sai dai yana buƙatar a yi masa update ne. To idan ka zo nan kai za ka yi download ɗinsa, amma ni yanzu da yake ina da shi akan wayata, ba kuma na buƙatar in masa update ɗin, zan fita. Amma kai idan ka zo nan za ka ga ya nuna ma installing, sai ka taɓa installing ɗin nan. Kana taɓa installing ɗin nan, to nan take zai yi download. Bayan ya yi download, a ƙarshe a nan ɗin nan za ka ga ya nuna ma open, sai ka shiga. To yayin da ka yi download ɗinsa, sai ka koma cikin wannan ɗinka, fuskar wayarka kamar haka, sai ka shiga, za ka gan shi a can ƙasa, gashi nan video compressor, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yayin da ka shigo, zai buɗo ma fuska. Idan ya kasance fara yin amfanin ka da shi kenan na farko, ba za ka ga ya buɗo ma fuska kamar haka ba. Kai tsaye za ka ga ya buɗo ma fuska kamar yadda za ku gani ɗin nan. Yanzu zan taɓa nan zai yanke. To za ka ga ya buɗo ma fuska kamar haka, gashi akwai input, akwai output. To wannan shine application ɗin na asali da yake a cikin video compressor ɗin. Wannan noise reducer da video editor da kuma noise reducer again, wannan duk talla ne. To idan kana so ka shiga cikin wannan ɗin, sai ka taɓa wannan import ɗin na ɓangaren hannun hagunka, import. To kana taɓa import ɗin nan, zai kawo ka cikin gallery ɗinka ko file manager ɗinka. Kai tsaye zai kawo ka duk cikin bidiyo, duk wani bidiyo da kake da shi a ciki, nan take za ka ga ya bayyana. To sai ka zaɓi wanne bidiyo ne kake so ka rage wa MB ɗin nan da yake da shi. To ni yanzu wannan ɗin nan shi nake so zan rage wa MB. To sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga gashi nan ya bada alamar good. Ga kuma a nan ƙasa idan ka duba za ka ga ya ce next. To sai ka taɓa, ga kuma bidiyon nan kana gani. To sai ka taɓa next ɗin nan, gashi a ɓangaren hannun dama kamar haka. To kana taɓa next kamar hakan ɗin nan, zai kawo ka zuwa nan, gashi nan ya ce small file, kana so a mai da shi small file ne amma low quality ne, quality ɗinsa acceptable ne, comprehensive speed faster. Eh, wannan zai yi ma sauri wajen gama yi ma comprehensive ɗinsa, amma bidiyo ɗinsa ba zai fita da quality yanda kake buƙata ba. Ko small size higher quality, kana son ya fita a small file higher quality, shi ma HD zai fita, amma ba zai fita shi ma a wannan da quality ɗinsa yanda kake so. Idan kana so ka fitar da bidiyon quality ɗinsa kamar yanda ka yi download ɗinsa ko kuma kamar yadda ka yi creating ɗinsa, to sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri na aka ce large file higher quality HD. To sai ka taɓa wajen wannan large file higher quality ɗin nan kamar haka. To yana kawo ma, da ka taɓa shi kamar haka, to idan download ɗinka na farko ne, ba zai nuna ma wannan ɗin nan kamar yadda kake gani ba, gashi nan 3D free ɗin nan ba, ba zai nuna ma haka ba, domin suna ba da free na kwana 3 wanda za ka yi amfani da shi ba tare da sun nuna ma ka yi watch ad ba. To amma ni da ike na daɗe ina yin amfani da shi, na wuce 3 day free ɗin nan, Na monthly, a duk wata suna ba da na kwana 3 free. To ni da yake na gama wannan na kwana 3 free ɗin, to gashi nan dole yanzu idan ina so sai na yi watch ad, sai yanzu zan taɓa watch ad ɗin nan. Watch ad ɗin nan kuma shine za su ɗan yi tallace-tallace, gashi nan na sakwanni, gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan gashi reward granted. To yanzu ya riga ya gama, zan taɓa in koma. To ina taɓa ina koma, gashi kun ga ya bani chance ɗin da zan iya yin amfani da large file higher quality HD ɗin nan. To sai ga wani guri nan daga ƙarshen ƙasa, gashi nan an ce next, sai ka taɓa wannan next ɗin. To kana taɓa wannan next ɗin zai kawo ka fuska kamar nan. To waɗannan duk abubuwan da suke ba su higher quality audios ɗin nan, babu ruwanka da shi, haka za ka bar shi. Ga wani guri nan daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka an ce start, sai ka taɓa wannan start ɗin, wannan start ɗin nan. To kana taɓa wannan start ɗin, gashi nan yana initializing, sai ka jira ya kammala. To nan ma duk talla ne, zan yanke shi in koma haka kamar haka. To gashi nan ya fara, gashi nan idan ka duba haka nan hannun hagunka shine nan zai fara daga 0%, gashi nan yadda kake gani, daga 0% zuwa 100% shine complete ɗinsa. Nan kuma idan ka duba daga hannun hagunka ga wani guri nan kana gani. To nan kuma shine zai baka adadin MB ɗin da ya ma reducing. Nan kuma za ka ga ɓangaren hannun hagunka shi kuma adadin MB ɗin ne da ke na bidiyon da kake so ka rage wa MB ɗin. Yanzu gashi nan ina tafiya, gashi nan ya kai 3, daga ya kai wajen 7 ko 8 za ku ga ɗin nan yana ci gaba da tafiya kamar yadda kuke gani. To gashi nan ya fara harbawa percentage 1, to sai ya kai 100 kamar yadda kuke gani ɗin nan kamar haka. Sai ka jira har ya kawo mu zuwa 100%. Da ya kai 100% to shikenan, ya riga ya gama ma comprehensive. Za ka ga adadin MB ɗin da ya koma, ga kuma original ɗinsa, za ka ga gashi MB ɗin da yake, ga kuma asalin yanda ya koma ma da shi, ya rage ma MB ɗin, za ka ga shi ma ya nuna ma nan take. Sai mu jira. Amma yanzu dan kada bidiyon ya yi tsayi sosai da sosai, zan ɗan yanke yayin da ya kai 100% ɗin ko kuma ya kai 80%, zan komo kan bidiyon kai tsaye. To idan kun duba yanzu gashi nan za ku ga ya kai 46%. To sai ku jira har sai kuma yayin da kuke comprehensive ɗinsa kamar hakan ɗin nan yadda kuke gani, to zai tsaya ne a hasken nan. Ba a so ka kashe wayar kuma ba a so ka sa ta a duhu. Ma'ana a hasken nan nata a haka zai yi har ya kammala. Don haka kar ka ce za ka kashe wayar ko kuma ka ce za ka sa ta a cikin duhu. Da zarar ka yi haka to za ta iya yankewa. Kun ga gashi yanzu ya kai MB ɗinsa ya kai MB 9.66 da ɗigo 65. Gashi kuma ya kai 52%, ma'ana yanzu saura 48 ya rage percent kamin ya gama mana. To sai mu jira har ya kai mu zuwa ƙarshe. Shi kuma wannan MB ɗin wannan bidiyon adadinsa gabaki ɗaya 160 da wani abu ne, wanda idan yayin da ya gama wannan za mu shiga cikin zan shiga cikin file manager ɗina, zan nuna mana asalin bidiyon da kuma MB ɗin da yake da shi, kanan kuma zan nuna mana yadda ya koma mana da bidiyon, ma'ana ya rage mana MB ɗin, adadin MB ɗin da ya koma mana da bidiyon, da kuma asalin bidiyon adadin MB ɗinsa, duk zan nuna mana insha Allahu rabbi. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya kai 96%, saura 4% kenan ya gama mana compressed ɗin bidiyon. Ga kuma MB ɗinmu yanzu ya kai 19 MB. Idan kun duba gashi nan ɓangaren hannun dama, gashi nan ya kai 19 MB yanzu.
Saura 4% ya gama mana comprehensive, sai mu jira ya ƙarasa don nuna mana yadda ya komar mana da bidiyon. Bidiyon da ya kai MB 160 da wani abu, za ku ga yadda zai komar mana da shi. Wannan gaba ɗaya ba zai ma kai MB 20 ba. Bidiyon da ya kai MB 160 da wani abu, gashi zai komo zai mai mana da shi duka bai fi MB 100, MB 20 ba. To kaga ko kaga ai wayarka za ta samu chance, ma'ana za ta samu memorin wayarka zai samu fili, za ka samu fili sosai da za ka iya download na bidiyo da dama. Gashi nan yanzu ya kai 97%, saura 3%, gashi ma yanzu ya koma saura 2%. Gashi kuma yana 20 MB. To alhamdulillahi, yanzu ya riga ya gama mana comprehensive. Ga nan suka ce "Congratulations, you saved", asalin bidiyon namu gashi nan, "you saved 127.39 MB of 83%." Original video ɗin namu yana da MB 154, original video ɗin namu. To ya komar mana da wannan 154ɗin zuwa 27.6 MB. To kaga ko ai mutum ya samu chance, mai ma'ana ya samu chance sosai da sosai. Asalin bidiyon namu, original bidiyon, gashi nan ɓangaren hannun hagun mu, gashi nan original ɗin, gashi nan MB 154 ne. Da yi mana kuma comprehensive, gashi nan ya nuna kibiya, ka gani, da yi mana comprehensive ɗinsa gashi nan ya koma MB 27. Kaga za ka samu chance. To za mu taɓa nan domin mu koma. Gashi kun gani, "Video compressed successfully", original video MB 154, comprehensive video kuma gashi nan da ya koma mana da shi ya koma 27 MB. To kaga ko bidiyon da yake 154 ya koma MB 27, kaga ai wayarka za ta samu chance, za ta samu allowance, kuma ba za ta saurin cika ba. To kana gama yin haka, ga wani guri nan aka ce "Done", sai an sa alamar good ɓangaren hannun daman ka, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, sai ka fita, sai ka shiga cikin file manager ɗinka ka lalubo bidiyon. Za ka gan shi da quality ɗinsa, da haskensa, da quality ɗinsa sosai, ba abin da zai rage ma a cikin bidiyon. Sai mu jira file manager ɗin ya buɗe mana kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan na shigo cikin file manager ɗina, zan shiga cikin bidiyoyi na kamar haka. To masha Allah, yanzu ka ga bidiyon namu gashi. Idan kun duba, ga asalin bidiyon gashi, bara in kunna mana shi ku gani.
Da kamar fina-finai kenan iri daban-daban ta hanyar WhatsApp ɗinka ba tare da ka yi amfani da wani application.
Kuna gani, wannan shine asalin bidiyon kamar yadda kuka gani haka. Za mu shiga domin ga file information ɗinsa. To file information ɗinsa, kun ga asalin bidiyon MB 162 ne ma, MB 162 ne asalin bidiyon, gashi MB 162 ne. To a MB 162 ɗin nan, bara kuma mu shiga cikin comprehensive ɗin. To ga kuma comprehensive ɗin bayan mun rage masa MB ɗin can 162 wanda ya koma MB 28, za mu shiga shi ma kamar haka. To gashi mun shigo cikinsa kamar haka, shi ma za mu duba mu ga MB ɗinsa ta nan, gashi file information ɗinsa, za mu shiga kamar haka. To muna shigowa file information ɗinsa, kaga shi ne ya komo mana da shi MB 28. To original ɗinsa MB 160 Da wani abu da biyu, ya komar mana da shi yanzu MB 28. To kaga ko in dai kai haka, ai kaga za ka sanya bidiyoyi da dama a cikin wayarka ba tare da memory ɗin wayarka ya cika ba, kuma ba tare da memory ɗin ma da ka sanya a kan wayarka ya cika ba, in dai kana amfani da wannan application ɗin, kana reduce, ma'ana kana rage nauyin MB ɗin, domin duk wani gigabyte, duk bidiyon da ya kai 1 gigabyte, to idan kai wannan comprehensive ɗin zai iya komar ma da shi MB 200 ko 150. 1 gigabyte zai komar ma da shi MB 200 zuwa 150. 2 gigabyte, duk bidiyon kuma da ya kai 2 gigabyte da kai download ɗinsa ko kuma kai creating ɗinsa ya kai nauyin 2 gigabyte, to in Allah ya da idan kai comprehensive ɗinsa ɗinnan zai komar ma da shi ya koma kamar 300 MB, zai komar ma da shi MB 300 ko MB 350. Duk kuma bidiyon da ka yi download ko kuma kai creating ɗinsa ya kai 3 gigabyte, to in Allah ya so ya yarda zai komar ma da shi ya koma 400 MB ko kuma 350 MB, 350 ko kuma MB 400 in Allah ya so ya yarda. To kaga ko bidiyon da ya kai 3 gigabyte ya koma ma da shi MB 400, ai kaga ka samu space a cikin wayarka, ka samu chance da zaka iya yo download bidiyoyi da dama ba tare da wayarka tayi saurin cika ba. To wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, kuma ka ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.